A ciki akwai wata mata, wata rana tana wucewa sai ta gamu da wasu yara. Saboda mu gane cewa cin halal is very important, result ɗinka ya fito a hanyar halal, it is very important. Yau wannan shi yasa muke kai komo. Yau zan gaya mana irin abubuwan da idan mutum yana zunubi wa Allah, wallahi billahi za ku ga irin abubuwan da yake samu a rayuwa. So ashe so tarin yawa masifa da bala'i da muke samu a rayuwa, za mu samu cewa irin wannan masifa da bala'in ashe saɓon Allah ne yake kawo mana. Shi yasa muke faɗuwa, shi yasa muke bin lecturers, shi yasa muke bin su gida mu je mu yi zina da su, shi yasa kike zuwa ki fita ki ta bin gayu ana ɗauke ki a mota a sauke ki kamar jaka. Muna ganewa? A matsayin ki na ya musulma, lokacin da aka halicce ki, Allah ya halicce ki, ina maganar wasu yara, sai ta zo wucewa matar, muna maganar halal, halal kuma in every aspect. Kar ki ɗauka wai halal kawai a abinci. Sai ta gansu ta tambaye su, yaya ake cin abinci a musulunci, yaya kuma ake barci a musulunci? Muna ganewa? Yaya ake cin abinci a musulunci, ya kuma ake bacci a musulunci? Sai suka ce idan mutum zai ci abinci a musulunci, zai wanke hannunsa, zai sa abinci, ya yi bismillahi, ya ci da hannun dama, ya ci gabansa. Haka ne? Haka ne ko? Daidai ne? Ya ci gabansa ko? Idan ya gama ya yi hamdala, ya gode wa Allah. Bacci kuma, idan za ka yi bacci, ka yi alwala, ka karkaɗa gado. Kukan kuna mana surutu da mai glass nan da wannan mai hijabin, kuna mana surutu, kina ta surutu, ko me kike faɗa oho. Da aka zo sai suka ce za a yi alwala, sai a karkaɗa gado. Idan aka karkaɗa gado, sai kuma a kwanta da hannun dama, a kwanta da hannun dama. Suka faɗi duk abubuwan da ake yi. Sai ta ce musu, dukkan ku ba ku iya cin abinci ba, dukkan ku ba ku iya bacci ba. Yanzu da na faɗa haka, kowa ya ɗauka yi haka ne an san ko kowa ya ji kamar haka ne an san. Amma abin da ta faɗa shine, sai ta ce musu, wanda idan mutum zai ci abinci, to ya tabbatar da abinci da zai ci halal ne, ya je ci abinci ta yadda zai ga. Ina ga yanzu ka zo ka ci abinci da hannun dama, ka zo ka yi addu'a ka ci abinci, amma abincin haram ne. Ina ga wanda zai kwanta bacci ya kwanta da mutane a zuciya. Haka ne? Ta ce wanda ya iya bacci shine wanda zai kwanta a gado bai kwanta da kowa a zuciyarsa ba. Wannan shi ne iya bacci. Haka ne ko ba haka ba ne? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wata rana ana zaune a cikin masallaci, sai ga wani mutum ya shigo. Yana shigo sai ce, yanzu za ku ga dan aljanna ya shigo. Wannan mutumin ya shigo. Ya sake cewa wani karan daban, ba wai ranan ba, ya sake cewa yanzu za ku sake ganin dan aljanna. Sai ga wannan mutumin ya sake shigowa. Na uku ya sake cewa yanzu za ku ga dan aljanna, sai ya sake shigowa. Ba fa irin yanzu ba da zaka zauna kana bakin ciki, to wannan mutumin ya fi mu ibada ne, ni fa mahaddaci ne. Ba haka ba. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ji ya kamata ya bi shi, ya ga wani irin aiki yake yi wannan mutumin har aka ce shi dan aljanna baki uku. Ya je gidansa kaman bako, ya zauna. Da daddare yana anticipating zai tashi ya ci gaba da kiyamun laili, bai yi ba. Shiru shiru. Da safe ya tashi, zai tashi da azumi, ya ga ya ci abinci. Ya yi kwana uku sai ya gaya masa gaskiya, ga fa abin da ya kawo ni, Annabi sallallahu alaihi wasallam so uku yana kiran ka dan aljanna, so uku yana kiran ka dan aljanna. Ya ce so uku. Ya ce to gaskiyan al'amari ni ban san wani aiki da nake yi ba, domin bana kiyamun laili, bana azumin nafila. Sai ya ce amma dai na san wani abu, ni bana taba kwanciya da wani a raina. Ashe formula ce ta iya bacci. Duk mutumin da bai sa komai a ransa ba, bai sa wani a ransa ba, zai kwanta lafiya ko ba zai kwanta lafiya ba? Zai kwanta lafiya. Cikin ikon Allah sai mu duba mu gani da Allah subhanahu wataala ya kawo mu irin wannan wuri yanzu da za mu zo mu duba mu gani. Sai mu duba yanzu kina tertiary institution, ana so a san wace ce mace mumina, wace ce mace wanda take ɗauke da tarbiyyar musulunci, wane ne ɗa namijin da yake ɗauke da tarbiyyar musulunci, wane ne yau ya zo nan don Allah, don ya ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, wane ne ya zo yanzu duk a cikin kuna ana gani ana shan gari da kyar, ana cin kuli-kuli da kyar. Akwai shugaban ƙasa nan, akwai gwamna nan, akwai matan shugaban ƙasa, akwai matan gwamna, akwai sanatoci, akwai malaman mu a nan, dukkan ku nan ana ganin ku akwai. Amma da wani irin manufa kuka zo makarantar is the question. Shi yasa aka fara da wace ce muminan mace, wane ne muminin ɗa namiji, wace ce muminan mace, wane ne muminin ɗa namiji a shi campus ɗin. Yau an zo campus, muna da student president.
Akwai ko ba a yi? Ko a samu treasurers, a samu different organization, a zo a kafa IMSS, a'a, a kafa waye, a kafa waye, duka ana yi domin a gwada ku, a rene ku yadda za ku riƙe society, za ku riƙe al'umma, yadda za a yi alfahari da ku. Wannan shi yasa ake muku duk wannan. Now, a matsayin ya mace, wanda ke mace ne, ya kamata yanzu mu duba mu gani, to irin zunuban da ake yi da idan kin samu kanki a ciki ko ka samu kanka a ciki, to tabbas akwai matsala. Ɗaya da cikin abubuwa masu ɓata tarbiyyarmu na yau da ya kamata mu mai da hankali mu gane, wanda ko da mace sai ta yi da gaske, namiji sai ya yi da gaske, an ɗauki tertiary institution. Wannan shi yasa dalilin da iyayenmu yau ba sa son su ɗauki 'ya'yansu su kai su makaranta, wai su je su yi karatu, ba sa so, domin an ɗauka cewa tertiary institution wani wuri ne wanda yake ɓata tarbiyyar yara. An ɗauka wani wuri ne wanda 'yanci yana nan, domin haka yaran suke ɗaukawa. Yarinya ne za a karantar da ita, yaro ne a karantar da ku gan shi a gida da Kur'ani mai girma, a gan shi shi yake aikin mahaifinsa, ya komai na mahaifinsa, iyayensa suna sa masa albarka. Ya zo makaranta, zuwa makaranta ke da wuya kawai sai ya zo ya gamu da wani irin set of student, sai ya ga maimakon shi su yi rinjaye da rayuwarsa, su yi alfahari da rayuwarsa, sai a gan shi kuma shi ne yake bin su wajen lalacewa. A samu bai kai ko ina ba, ya yi zina, ya zubar da cikin yarinya, a samu yana shaye-shaye, a samu yana sace-sace saboda wata yarinya makarantar. Yanzu da irin wannan ne za mu riƙe wannan al'umma? Yau an zo an faɗa, a zo a ce kaza, a zo a ce kaza. Yau in ka dura ka duba kanka, ka kwanta a ɗaki, a ce ka yi wa kanka hisabi ko ki yi wa kanki hisabi, a ce yau Allah ya ba mu aljanna don wannan hisabi, wallahi idan ke ne kike bayarwa ko kai ne kake bayarwa, wallahi tallahi ba za a baka ba. Akwai matsala, akwai matsala. Wannan idan kuka lura da an yi wannan dama lectures ban da maza, ni na ce a kira ku. Idan muna maganan 'ya'ya, muna maganan 'ya'ya ne maza da mata, ba muna maganan mata ne zalla ba. Wani abin da zai ji wata macen ma ba za ta ji ba. Mun gane wannan? So wannan abin da ya kamata ko da yaushe mu riƙa la'akari da shi kenan. Idan an ce wace ce mace a campus, ai ba a cika karatun ba. Dole sai kin gane me kika baro a gida, me ka baro a gida, wani amana ka ɗauko a gida, wani amana ka ɗauko a gida, me kake so ka mayar ma ƙannanka, ma 'ya'yanka, ma matan da zaka aura, me kake so ka sadu da Manzo sallallahu alaihi wasallam da shi ranar gobe kiyama. Cikin abubuwa wanda yake bata tarbiyya yau akwai abubuwa kamar haka: kalle-kallen fina-finai, kalle-kallen fina-finai. Wayannan abubuwan duk amana ce, haka ne? Yana da kaifi guda nawa? Waya yana da kaifi nawa? Wa zai gaya mu? Waya yana da kaifi guda nawa? Na? Yana da kaifi nawa? Yana da kaifi biyu. Waye ce biyu? Daga hannu, feel free. Waye ce biyu? Waye ce biyu? Zo, zo. Na mana je Allah sa da na sa kuɗin ma nan ne.
Tara.
Je ka. A takbir! Yanzu za mu yi karatu da ku? Kun yi ready za mu yi karatu? Kun yadda za mu yi karatu? Kun san yanzu ba wasa muke ba, karatu muke yi? Good. Yana da kaifi nawa? Kun yadda yanzu yana da kaifi biyu? Wace kaifi da wane kaifi? Yanzu an fara karatu da gaske. Yana da sharri, yana da alkhairi. Wayannan da suke gabana yanzu, wani kaifi suke yi yanzu? Wayannan da suke gabana yanzu, wayannan wani kaifi suke yi? Mun tabbatar da alkhairi suke yi? Alkhairi suke yi? Na wacce take zuwa kuma take koyon kallon blue film, ko yake kallon blue film, yake koyon yadda ake luwaɗi, yake kallon mata, nonon mata, ya kasa bacci sai ya je bayan gida ya je ya biya wa kansa buƙata, wace kaifi yake yi? Mun yarda dukanmu? To wannan shi yasa dukkanmu muka yi da ƙwaƙwalwa mun bambanta da dabbobi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kin aljanna da za mu tafi aljanna, dole mu yi amfani da wannan kuma kullum mu taimaki kanmu.
Muna ganewa? Dole mu yi amfani da wannan ƙwaƙwalwa mu kai mu taimake kanmu. Da farko, a cikin abubuwan da yake ɓata tarbiyyar mu na yau, akwai kalle-kallen fina-finai. Akwai me? Kalle-kallen fina-finai. Dan girman Allah, idan yau aka tada ke ko aka tada kai, aka ce mu zo yanzu, mu zo mu faɗa tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin Sayyidina Abubakar, tarihin Sayyidina Umar, tarihin Sayyidina Usman da sauran sahabbai, ko da a ce 10 ne ka san tarihinsu a matsayinka na ɗa namiji, ke a matsayinki na ya mace, ki ɗauki tarihin su Nana Aisha, su Nana Khadija, su Ummu Sulaim, ki ɗauka ki fito, a su Nana Fatima, ki fito ki zo a ce yau kina koyi da su. Ina ganin za ki fi samun riba fiye da wannan fina-finan. Haka ne ko ba haka ba ne?